Jam'iyyar APC ta musanta iƙirarin Atiku Abubakar cewa tana cikin haɗakar adawa da ke shirin kifar da Shugaba Bola Tinubu a 2027. Wannan martanin dai ya biyo bayan da Atiku ya haɗa APC a jerin jam'iyyun da ake son yin tafiya da su a haɗakar adawa kafin babban zaɓe mai zuwa. Amma hadimin tsohon ɗan takarar, Paul Ebe, ya fayyace kalaman Atiku tare da bayyana abin da yake nufi da ambaton APC a haɗakarsu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. APC ta mayar da martani mai zafi kan iƙirarin da Atiku Abubakar ya yi cewa 'yan jam'iyya mai mulki suna cikin wata haɗakar jam'iyyu da ke ƙoƙarin tumɓuke Shugaba Bola Tinubu a zaɓen 2027. Atiku ya yi wannan furuci ne a ranar Laraba yayin da yake karɓar baƙuncin wasu jigajigan siyasa daga yankin Kogi ta Gabas a birnin tarayya da ke Abuja. Jaridar Punch ta rawaito cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa wasu mutane daga APC, PDP, LP da sauran jam'iyyu suna cikin wannan sabuwar haɗaka da nufin ceto Najeriya. Sai dai mai magana da yawunsa Paul Egbe ya bayyana cewa Atiku yana nufin wasu mutane ne daga cikin jam'iyyar APC, ba jam'iyyar gaba ɗayanta ba. Martanin APC ga Atiku Abubakar. A wata hira, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC Bala Ibrahim ya bayyana iƙirarin Atiku a matsayin ruɗu kuma ba shi da tushe ko makama. Bala Ibrahim ya ce, "Ana ruɗar da Atiku, APC ba ta da wani hannu a kowane irin haɗaka. A matsayinta na jam'iyya, muna da fahimtar juna, muna ƙara ƙarfi a kullum, kuma ba mu damu da wasan kwaikwayon siyasar Atiku ba. Idan wani ɗan APC yana magana da shi, wataƙila suna jan hankalinsu ne kawai, kamar yadda aka saba a baya. Duk lokacin da ya shiga haɗaka, yana ƙarewa a rashin nasara. Wannan ne salon da aka saba da shi." Haɗakar Atiku ta samu ƙaruwa. A gefe guda kuma, jam'iyyar ADC ta bayyana kanta a matsayin motar da ke ɗauke da sabuwar haɗakar adawa a Najeriya. Yayin taron kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar a Abuja ranar Alhamis, shugaban jam'iyyar na ƙasa Ralph Nwosu, wanda shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar Mani Ahmad ya wakilta, ya ce, "Da ikon Allah, zan iya bayyanawa a fili cewa jam'iyyar ADC ce jam'iyyar haɗaka a Najeriya. Abin da ya rage shi ne a kammala tattauna al'amura." Ƙididdiga na nuna cewa kusan mutane miliyan 5 ne ke shiga ƙangin talauci a kowace shekara. Wannan abin kunya ne matuƙa ga ƙasar da Allah ya albarkace ta da arziki mai tarin yawa.